Shaitanir rajim. Bismillahir azizul jalilur rahmanir rahim. Yan uwa, wannan mangara ce mai taken gargaɗi ga 'yan lashe-lashe sabuwar musulunta. Na san da yawan ku za ku gane wannan fuskar da na ɗora, kuma kuna ba da gudunmawa wajen share, musamman idan kura ce ma ta taso. Yan comment section mun san halin ku, to a ba mu gudunmawa. Da haka wannan yarinya da muka ɗora muku, 'yan lashe-lashe sabuwar musulunta, wacce ta bayyana kanta a matsayin ita yanzu ta musulunta, ta tuba akan tashancin da ta yi da balaja'un da ta yi da nanayen da ta yi a da, wai ta nuna wannan a cikin halin tana faila ne bata waye ba. Yanzu ko da ta musulunta ta shiga layin masu ƙaryar sunna, musamman a wannan gabar da suka yi creating ƙungiya cikin ƙungiya. Wato dama a shaidu wani tsohon ɗan tasha da ya pretending cewa shi ɗan faila ne, ya ɗan saka sauti kawai na yabo, ya zo ya yi nanayensa, ya riƙe carbinsa, ya abin da ya ga dama. Shi a wannan lokacin yana cikin kadamin faila, haka suka ɗauka. Daga baya bayan ka dawo ka gane ashe fitsararru da marasa kunya ne suke haɗa kansu, in sun feke idansu sun iya cin mutunci, su zo su ce su sunna suke bi. To sai ta yi canji, yanzu ta dawo ta shiga, sai kuma suka yi creating wannan ƙungiya cikin ƙungiya. Yaran Izala ne suka yi creating ƙungiya a cikin ƙungiyar Izala, wato AMB, a Ahadu Sunna Media Voices. Kungiya ce wacce ta harhaɗa, ta tattara asalin tatattun tijararru, fitsararrun marasa kunya, sanannun fuska da kuma ɓoyayyun fuskoki, sababbin tasowa, wanda sun kware wajen cin zarafi da cin mutuncin bayan Allah, babu wanda suka raga mu hatta iyayensu. To sai ya zamana kamar tana ɗaya daga cikin waɗanda suke jagorantar wannan ƙungiya. Ana haka, da yake abin ba da alkhairi ba, da manufa ta alkhairi aka asasa shi ba, sai Allah ya fara rusa su a tsakaninsu. Sai wani ya fito ya ɗan zungure ta akan irin abubuwan da take marasa kyau, yake ganin kamar yanzu ne ta yi wa, ashe a baya ta yi wa'annan abubuwan. Ta fito take bayyana cewa mutum baya musulunta ya daina irin abin da yake, dawo ya ce ya tuba. Bari mu sa ɗan takaitaccen clip ku gani, sai mu ci gaba insha Allah.
Ubanka an san me kake aikatawa. Mutum kenan baya musulunta, baya musulunta, mutum baya musulunta. Tsofaffin bidiyo, ku dinga ɗauko tsofaffin bidiyo ku dinga kafewa kuna mun wani, kuma a bidiyon babu wani aibu a ciki. Kawai don ban sa mayafi ba, saboda na zo na ce zan yi tafiyar sunna.
So kamar yadda kuka ji tana faɗa cewa ita yanzu ta shiru ta daina, ga ta nan tare da wani zangame man yaron ta, wanda da muna kyauta zaton dai iyayenta sun yi bakin ƙoƙari don su baya ta tarbiyya har suka yi mata aure, ta ki zaman auren. Bayan ta haihu sai ta fito yanzu ta zo ta ci gaba da tashancinta a media kamar yadda take yi a baya. Wai ire-iren waɗannan yaran yanzu da muka dora muku hotonsu, yan tasha irin waɗannan 'ya'yan marasa tarbiyya fitsararru, waɗanda ba su da masu kwabarsu, ba su da masu faɗa musu ji, su suke ɗauko irin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum, Shehu Gibrima Allah ya ƙara masa yadda, Shehu Baye Mansur Kaduna, Shehu Ibrahim Khalifan Shehu Dahiru Bauchi, kai daga manyan waliyan Allah har ƙanana salihan bayi, babu waɗanda suka raga ba su ci mutuncinsu ba. Bari mu samu kaɗan ku gani.
Tunda Allah ya halicci duniya bai ba
Da suka raga ba su ci mutuncinsu ba. Bari mu samu kaɗan ku gani.
Tunda Allah ya halicci duniya bai ba taɓa samun wali irin Shehu Jibril ba. Kuma yace tun farkon duniya har zuwa gaban ba za ta taɓa irin sa ba.
Da wani dan Allah, tsakanin wannan da wannan da wannan, waye oga? Ni a tunani na dai wannan ne oga. Wannan shine wanda aka ce Annabi ya bawa addinin ɗariƙa, amma wannan ya fi yawan mabiya. Sannan yanzu an zo an ce mun wannan shine waliyin da ya fi kowane waliyai duk duniya. Ba technology. Ni abin da aka ce mana shine Sheikh Tijjani, Sheikh Attijani Yawi shine waliyi. Gaskiya ku tantance, ku zaɓi ɗaya. Ku zaɓi oga da mataimakin oga da sakatare. Kun gane? Ku daina raba mana hankali, saboda mabiyanku su san wanda za su bi, san wanda za su bautawa, su san kuma wanda za su kare.
To bayan kun ga irin abin da take, sai aka samu ɗaya daga cikinsu wanda ake kira da Ukashan, wanda take siffantawa da mai zubin bandit, ya fito ya ɗan zungure ta akan irin abubuwan da ta yi. Sai ta ce ya taɓa ɗanta da kuma mutuncinta, ya kafe ta, ya ci mutuncinsa, ya ci mutuncinsu, don haka za ta ɗauki mataki ita da ahalinta.
Mutum nawa ne suke buɗe media, suke buɗe group a media? Ka je ka ga su wai America suna da group ɗinsu. Ka taɓa kafe su, ka musu wannan? Sai mu, ni na ce maka ni malama ce? Yan media aka ce maka ka kafe ni, ka kafe ni. Wannan bidiyon da kake gani, tun ina faira na yi shi, tun ina tafiyar faira. Na zo na fahimci sunna, na ce zan yi tafiyar sunna. Shine kake so dole sai ka canza ni. To Okasha za ku gan shi, wani bawan Allah mai amfani da Okasha Umar, wani mai zubin yan fashi. Akwai wani mai zubin yan bantin, shi ma wani kamar barawon jeji, shi ma yana nan ana ce mai dan uwa. Wallahi, wallahi, ko ba a ƙasan nan kake ba, ko ba a ƙasan nan kake ba, wallahi sai na ɗau mataki a kanka.
Aka kai magana wurin DSS, ƙarshe dai aka zo aka ɗan sasanta. To tambayar da muke son mu yi mata shine, a matsayin ta na fitsararriya wacce bata san darajar iyayen wasu ba, amma ta san darajar kanta da ɗanta da nata iyayen, har ta iya kai ƙara dan a bi mata hakinta, aka ce yanzu su daina kafe ta. Ita me yasa take kafe iyayen wasu? Me yasa take kafe malamanmu da shehananmu, tana cin mutuncin su da mu baki ɗaya, take kafirta mu ko bata taɓa kafirta mu ba? Bari mu sa mata ta gani.
Zunubin shekarar da ta wuce da kuma wata shekara mai zuwa, saboda haka kai ke bin Allah bashi ma. Kaga yanzu kowane laifi kana iya yi, cikin bonus kake kenan.
Ko wakilin arna, matsiyaci, malamin dabbobi, malamin jahilai, mutumin banza.
Arne a fakaice.
To don haka da wannan muke ce mata, idan ta fasa kai mu wurin DSS ko kuma inda za a rataye mu mu daina numfashi, Allah ya tsine mata albarka. Yanzu muka fara kafe ta, mu yi magana akan ta kuma mu mangare ta. Shi yasa muka ce wannan mangara ce mai taken gargaɗi ga 'yan lashe-lashe sabuwar musulunta. Ita ta faɗa da bakinta, ta ce sabuwar musulunta ce ita, ta musulunta yanzu. Da haka ashe idan mun kira ta da sabuwar musulunta mun yi daidai. Gashi kullum cikin lasar harshe take kamar 'yar mayu. To saboda haka muke gaya mata, matsawar ba ta son a ci gaba da mangarata ko a tona asirinta, ta kiyaye taɓa bayin Allah, ta kiyaye taɓa abin da bai shafe ta ba. Ba 'yar faila ba ce ita, ba ta taɓa yin faila ba, amma in tana sha'awar ƙaryar sunna ta je ta ci gaba da yi, tun da dama ƙungiya ce ta fitsararru da marasa mutunci da 'ya'ya marasa tarbiyya, ta shiga ta yi abinta amma ba ruwanta da kowa. Matsawar za ta ci gaba da taɓa mutu, lallai za mu yi abinta har kakanninta sai mun tono cikin kabari mun bayyana wa duniya su akan irin abin da take. Saboda haka ta sani, ci gaba da yaɓa wa wasu aibu ko fitowa ta aibata su akan abin da ba ta da fahimta akai, ta kiyaye ta bari yin sa, ba abu ba ne mai kyau. Kaɗan ne muka yi mata wannan, sharar fage ne. Idan kuma ta ƙi, ba ita kaɗai ba, da ita da waɗanda suka assasa wannan ƙungiya ta renin wayo da cin mutunci, to su sani cewa muna kallon su kuma za mu bibiye su ɗaya bayan ɗaya, kuma kowa za mu bayyana wa duniya wane ne matsayinsa, duk da ma kun sani ba 'ya'yan arziki ba.
Amma kaga kullum la ilaha illallah, la ilaha illallah, bai sa abin da yake faɗi ba. Ba bambanci da kukan jaki. Ta qulu la ilaha illallah, lam tadri ma taqulu ahu ahu. Kullum la ilaha illallah, amma baka san me kake faɗi ba. Ai ban sa abin da suka cewa ba ne. Wallahi inda sun san da, wallahi ba su cewa. Fassarar da sun ka bata ita ta hana musu fahimta ma'anar. Kun san abin da ya kawo mu mushrikai waɗanda annan suna la ilaha illallah? Kun san abin da ya sa su haɗinta? Abin da ya sa su haɗinta jahilci.
Wato wallahi gaskiya ba dan malamanmu sun hana mu yin amfani da kalmomi wanda suke kausasa ba, wallahi wannan mutumin ba wani magana ma ka tsaya ka mishi raddi, ba maganan wai ka tsaya ka ce za ka tsaya ka ganar da su ko ka ce kawai kamata ya ka gaya mishi kalmomi masu kaushi. Amma mu malamanmu abin da suka gaya mana shine duk abin da mutum zai bawo zai faɗa, ka tsaya ka kawo hujja. Amma wallahi ba dan wannan ba, na rantse da Allah ni bana kausa san maganganu, duk abin da zan faɗa sai na kawo hujja. La ilaha illallah ne yanzu wannan mutumin yake cewa la ilaha illallah da ake yi ba bambanci da kukan jakuna. La ilaha illallah da ake faɗa shi ne yake cewa wai babu bambanci da kukan jakuna. La ilaha illallah ba wai babu bambanci da kukan jakuna. Sai an yi magana su ce wai su ne masu tauhidi, su ne suke girmama Allah. Sunan Allah ne fa an ce la ilaha illallah, babu abun wani cancanta da bauta da gaskiya sai Allah. Wasu na faɗa ba san me suke faɗa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin abin da na faɗa, mafificin abin da ni annabi na faɗa da annaban da suka zo kafin zuwa na shine la ilaha illallah, inji manzon Allah. Mafifici ban ji manzon Allah. To yau ga kalman da annabi ya ce shine kalman da ya fi faɗa. Yau ga wannan mutumin yana cewa babu bambanci da kukan jakuna. An je annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura, an je da yaƙi wasu, ya jijjiwa musulmai ciwo, da aka zo za kashe shi yake cewa la ilaha illallah. Sahabin manzon Allah ya kashe shi. Aka zo aka baiwa manzon Allah labari, manzon Allah ya ce ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ya ce Rasulullahi munafiki ne, ba dan Allah ya faɗa ba. Annabi ce ka fasa zuciyarsa, ka tsaga zuciyar ne kaga ba dan Allah yake faɗa ba. Bai taɓa sallah ba, bai taɓa azumi ba, kafiri ne tantagaryen kafiri. Za a kashe shi sai ce la ilaha illallah. Annabi yake faɗa ya ce dan me za a kashe shi? Suka ce ba dan Allah ba ne. Annabi ya ce kun shiga wani a wata ruwaya manzon Allah yana cewa ya za ka yi da la ilaha illallah a gaban Allah? Dan la ilaha illallah ta tsaya a gaban Allah, ya za ka yi da ita? Kalman da annabi yake cewa man qala la ilaha illallah khalisan wa mukhlisan dakhala aljanna. Kalman da annabi ya ce wanda ya faɗi la ilaha illallah, la ilaha illallah khalisan wa mukhlisan, annabi ce dakala, ba wai zai shiga ba, ya ma shiga. Fi'ili ma bi annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi, ya ce dakala zai shiga. Mutum na la ilaha illallah, kun gama kafirta masu la ilaha illallah, kun gama tsine masu la ilaha illallah, kun gama kwashe musu albarka. Yau kuma kun zo ita kanta la ilaha illallah ne kuke nema ku tsaya ku yi mata abin da ba shi ba ne. Ba sunan Shehu Tijjani ba ne, ba sunan Shehu Ibrahim ba ne la ilaha illallah, sunan Allah ne.
Kake kwatanta la ilaha illallah wai ba bambanci da kukan jakuna. Akwai inda wata ruwaya komai rauninta wanda aka ce ga wani mutum yana faɗin la ilaha illallah wanda manzo Allah ce ba wannan, wanda manzo Allah ce wannan abun ba zai amfana da shi ba, in banda wanda suka zo misali irin munafikai irin su Ibn Salul, in banda irin su. Amma dai ko da kafiri ne fa ya faɗe ta yau ya zama musulmi. Amma kana kwatanta la ilaha illallah da kukan jakuna. Kuma wannan ni dabbobin da suke zaune a gabansa, ku yi haƙuri, yau abun ya bata mure ne wallahi. Dabbobin da suke suna zaune a gaban suna Allahu akbar, la ilaha illallah. Akwai wata kalmar da tafi la ilaha illallah ne a duk musulunci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Social media ɗin nan an zagi mahaifinmu, an canja mai hoto, an kira shi ɗan daba, a babu abin da ba a kira mana mahaifi ba, kuma in mun ji mun gani.
TikTok suna sa mutane waƙa ko wa'azi, bari mu ga shi me za a ɗaura mai. Ya shehu.
Sa'ar ki ɗaya ban iya wannan editing din ba, amma da yanda zan mayar da babanku ko da abin ya fi baki mamaki. Da wannan nake cewa Allah ya yi wadaran kuɗin transport da na dinga biya wajen zuwa training center da sunan na je koyon kwamfuta, da kuɗin registration da na biya. Abba kun ci kuɗi na a banza. Har aka gama abin nan fa ni ba abin da na koya, kuma wai aka wai da certificate za a bani, da na san ban iya komai ba, ban ma je karɓa ba har yau. Wai yau wai wannan ita take cewa wai ana zagin babansu, ana cin mutuncin babansu, ana canja wa babansu siffa a hoto. Karma is fucking bitch, madam. What goes around comes around. Duk abin da kai a duniyar nan, khairan aw sharran, zagi ko cin mutuncin wani, to kai ma ka expecting more than that in return. Prepare for the worst. Ban san da me Awwal Kwali ya fassara muku wannan ayar ba. Wala tusubbul ladina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. Normally kin san dan jaka ne, na ga kamar fassararsa daban, ayoyinsa daban. Amma inda kun yi amfani da wannan ayar a cikin lamuran ku, akwai babban sako da take ɗauke da shi, duk da ba a zo nan gurin ba. The problem is that ke jahila ce, kuma yanzu kin yi girman da kwakwalwarki ma ba abin da za ta ɗauka. To yanzu me za a gaya miki? Me za a koya miki? Za ki ga duk wanda ya zo zai magana da ke, ko da ya ɗauko hanya tiryan tiryan ta nutsuwa, yana amfani da usulubin da'awa, a ƙarshe za ki ji ya ce miki jahila, domin ke jahila ce. Da zarar kin buɗe baki kin yi magana, sai ki ƙara tabbatarwa da mutane ke fa jahila ce.
Uzuri da zan mata na farko shine da rashin ilimi. Ita sunna ba a yin ta da jahilci.
Ke baccin karen maman jiniyo ma ya fi ibadar ki, domin kwata kwata baki ma san me kike a cikin addinin nan ba. A hakan ma mu ba abin da za mu ce wa iyayen mu wallahi sai dai Allah ya saka masa da alkhairi, dan da muka fito titi muka gan ku mun ga ƙoƙarin su. Na da ku wallahi sosai, saboda da ina da taurin kai wajen kannan babanmu akan maganar zuwa islamiyyar nan. Ashe mutanen nan gata suka mun. Ba na mantawa fa da wata bahaguwa da ake min faw hannu da kafa fa, kun san dangin uba dama. Na zauna fadawa na taimaka ba kaina ba, amma ku irin tamun ma a tura ku ba ku je ba, ku kannan ku su tafi muku da alkur'anin ku, wallahi kuna magana an san babu wannan. Ainihin bakaƙen jahilai ne ku. Baran ɓoye miki ba, duk yayin da na jikin cewa ana zagin wai wannan baban naku, abin yana bata min rai, kina cutar da ni, na rantse da Allah. Wani contribution baban naku ya bawa society ma, ballantana wai a ce talk less of addini. Da kake har baban naki, you guys are useless. Inda a ce ya taking good care of you, da ba za ki zo social media ma tun farko kina wannan abin ba.
Bi ma'ana tarbiyya ta iyaye, ba ma tarbiyya ta karatu ba, ta iyaye, yana nuna ƙarancin tarbiyya a tattare da ke.
Amma da yake an haife ki an raising ɗinki a jahila, shi yasa kike tunanin yo papa pa someone papa. Kina tunanin ubanki ya fi uban wani. Duk wanda yake kalar wannan tunanin a zuciyarsa wai ubansa ya fi uban wani, to gaskiya ya je asibitin da yake kusa kusa da su. Duk fa wa'anda kuke kafewa ɗin nan a addinance ma sun fi uwarku, sun fi ubanku. Ke a sa maganar addini a gefe ma, kina tunanin ubanki ya fi Messi a guri na? Gaskiya ne. To ƙarshe kenan, ko an zagi Messi ma na yi haƙuri. Ni fa I am just telling you the simple truth ne, simple reality. Idan ba kya so a ci mutuncin iyayenki ko wani naki, to stay far away from irin wa'annan abubuwan. Wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Kuma wannan harkar maular da kuka ɗauko, gobe za mu yi magana a kai, bakin ƙara ba. Wallahi ba za mu bar ku ci da addinin nan ba, gata muke muku, saboda ba za ki tashi da wuya ba. Dama ke kin ma hutashe da Allah already. Idan aka kalle ki da kyau za a ga baki da wuya, kan ya haɗe da gangan jikin. Kullum muna ƙara gaya muku saboda tabbatar muku da cewa muna da yaƙini akan abin da muke. Allah, duk inda za ka sa iyayen manzon Allah, Nana Aminatu da Abdullah, Allah ka ɗebe mu duka ka zuba mu a cikin gurin. Iyaye ne wa'anda suka haifi ɗan da ya fi kowane ɗa daraja a duniyar nan. Iyaye ne wa'anda babu kamar sa a daraja. Iyaye ne wanda Allah ya zaɓe su, zaɓaɓɓun iyaye kenan. In dai har wai zuciyarka tana kyasa ma wai uwarka ko ubanka sun fi iyayen manzon Allah daraja a gurin Allah, to gaskiya ya kamata ka je ka duba asibitin da yake kusa kusa da ku wallahi. Domin ni a tunanina ciwon hauka yana damun ka, babu yanda za ka ɗauko wata bakar uwarka, in dai kana da lafiyayyar ƙwaƙwalwa, ka ce wai tafi na Amina. Duk duniyar nan fa kowace kalar browser kake amfani da ita, idan kai searching ina ne makomar iyayen manzon Allah, Aka ga automatically sun rubuta ma is debatable, amma wa'annan mutanen single handed sun dage cewa iyayen manzon Allah 'yan wuta ne. Ko me ribar su? Oho. Amma me yasa gashi tunda abin ya zamto is debatable, me yasa kuka zaɓi ɓangaren cewa su 'yan wutan ne? Me yasa ku kuka zaɓi abin da zai cutar da al'ummar musulmai baki ɗaya? To duk wanda yake kan wannan fahimtar, ba mu cire kowa ba, har da wanda ya rawaito hadisin. Tasa uwar ce 'yan wuta dan ita ta dace da wutar. Duk wani cin mutunci da ake jingina wa manzon Allah, idan ana neman su waye, to ku ne. Gobe kuma wai ku zo ku ce wai wasu suna zagin sahabbai. A cikin ku ba aka samu wanda ya ce Sayyidina Ali dan giya ne. Ku kuka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye. Kai, saboda wulakanci ma wai a bola wasu mutane. Wannan mutanen ba ƙananan tsinannu ba ne ku. A cikin ku ba aka samu wanda ya ce manzon Allah yana shiga gidan wata, wai ya kwanta a cinyar ta, wai tana cire masa kwarkwata. Wannan cin mutuncin da me yayi kama? Amma shi inda zai zo ya ritsa ka akan cinyar uwarsa, sai ya ɗauko madoki ya ce ya ga kwarto ko.
Ita fa wannan a ƙungiyar Ahlus Sunna Media Voices ita aka ba wa role ɗin nema musu taimako. Yanzu tsabaragen zalama fa, ƙungiyar nan ko wata bata kai ba da buɗewa, amma har sun fara neman taimako, wai a fara daga kan Awwal Kwalo, a biya mai kujera ya je ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu ta fara nema wa shugaba Awwal Kwalo ne, su waye za ta nema? Kanta za ta nema. Duk da dai ga wani bidiyon ta nan zan file muku wanda take ce suna hada idan su bacci dan su mayar wa 'yan ɗari ko raddi, amma ko data ba a taimaka musu da shi. Amma ya kamata ku shawarci Awwal Kwalo, wallahi ya kama sana'a. Arzikin nan dai na Shehu Ibrahim da ya ci daga farko ta ishe shi, ya gode Allah, ya gode Shehu Ibrahim. Amma yanzu wallahi akwai question mark, saboda daga yawa daga ciki ya izalan nakun ma sun waye, ba sa ba da fi sabilillah anyhow. Kuma tana complain wai me yasa 'yan ɗari ko ana yawan biya musu kujerun su je su ziyarci kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi, amma su 'yan izala ba a biya musu. To ai ku ba ku da alaka da Annabi ne, kun ɗauka a banza muke kiran ku maƙiya Annabi. Ku fa ko kun je yawanci yawon buɗe ido kuke zuwa, ba kuna ziyartar kabarin Annabi. Su kuma 'yan ɗari kun da kuka ga ana biya musu su ziyarci kabarin Annabi, wallahi soyayyan Annabi ne take sa a biya musu su je su ziyarce shi, tsallan so da ƙauna da suke mai, wanda za su iya yin komi akan soyayyar shi. Shi yasa ake ga har an biya musu su je su ziyarce su saboda su samu relief na soyayya a zuciyarsu. Amma ku ba ku da alaka.
Ya ku yan ahli sunna wanda kuka ba da rayuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yan midiya wa'inda suke yada alkhairi suna neman taimako. In za a fara taimakon, a fara daga kan Muhammad Aljusowi. Suna neman taimako, suna buƙatar taimako, suna buƙatar tallafi, suna neman taimako, kuma suna so su je su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad ɗin da yan bidi'a ne kaɗai, yan midiyan su kaɗai ake kaiwa su je su ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su yan bidi'a, su yan sunna ba sa so su je su gan shi. Eh, nasu ne shi kaɗai. Abu da da'awa da take yi akan social media ɗin nan, an zagi mahaifinmu, an canja mai hoto, an kira shi ɗan daba, a babu abin da ba a kira mana mahaifi ba. Kuma duk mun ji mun gani. Yarinyar na ba ta fita sai da niƙabi duk inda za ta je. Zage-zage a DM ɗinta, tsine wa iyayen mu a DM ɗinta, ba wanda ba a yi. Amma ba babu wani wanda zaka ga ya ce yau yarinyar nan kina ƙoƙari, bari in ce zan miki maganin data. Shin babu masu taimako ne a cikin ku ko kuma yaya? Ina so ku fi kyakkyawar fahimta nake so kuma, saboda yarinyar nan haka za ta raba dare tana research. Saboda menene? Wani sa'in Abul Fasadi zai je yi magana, za ta ji me taya za ta mai raddi. To neman wannan raddin yana kai ta tsakiyar dare, kuma ba ta yi sai da daddare saboda kwakwalwarta ta huta. Duk wa'annan abubuwan ba wai tana yi ba ne don a biya ta, a ihsani ai wani abu ne. Su me yasa yan miliyan su
Awwal Kwalo, ya kamata ka sani ni ko ban yi TikTok ba ina da sana'a na. Ka ganta, ka ga jejin da muke bi, ka gan mu muna bi ko idan mu sa wa mutane farin ciki a zuciyarsu, mu tona musu ruwan da za su sha. Kuma kai ka san duk wanda ya so sama ma wasu ruwan sha, kai ka san ladan shi a gurin Allah. Da zakatul jariya, duk da ana biyan mu, amma mu ma muna da commission wajen samun lada. Don uwarka da ka biyo ni private kana ta wani waye waye, ni ba ina so ka kafa hoto na ne kai magana akai na, waya mutu waye tashi, ba za ka taba kafa hoto na. Don uwarka, saboda ka san ba ka da abin da zaka faɗa a kaina ne, shi yasa ba za ka kafa hoto na ba. Yau da ka san tsohon barawan akuya ko rago ne ni, na san da ka jima da kafa hoto na, saboda kai baka kafa hoton mutum kai magana akan shi. Don uwarka, ya ka san yana da wani guntun laifi da ya taɓa yi, shine aka ɗauko ka ce an san shi ya taɓa kaza da kaza da kaza. To ni ba ka da abin da aka faɗa a kaina, shi yasa ba za ka yi bidiyo a kaina ba. Yawa kuma kai da kake ce ni an ajiye ni buɗe bana gaba bana, to don uwarka, ka gani ina da sana'a, ka ganta. Yanzu ko kashe ka aka yi, baka san wani jeji nake. Wataƙila ma ladan da nake samu a wannan harkan tona al'umma ruwa na fi Guruntum samun lada a gurin Allah, saboda ni ina sama mutane ruwan da su sha. Yawwa. Wato da na samu labari Awwal Kwalo kuɗin fi sabilillahi ya sata aka kore shi a agaji, na gagara haƙuri ma gari ya waye kafin a yi bidiyo.
Yanzu zan fito in tofa albarkacin baki na. Kai, Awal Kwalu, mu muna ta tunani kama wani malami laifi ne ko kuma kai wani abu ko ka zagi wani dan aikin ka, ashe kuɗin fi sabilillahi ka sata. Sai uban yawo, su ne sunna, su ne sunna, sunnan ne ta koya muku sata. An damfari mutane da neman fi sabilillahi, an tara kuma an zo kasa. Barawo, barawo. Allah ya sa mu to ya shiga banga ne, banga ya shiga. To kuma yan banga, duk wani abu na kuɗi kar ku bari ya gulta da gurin Awwal Kwalo, tunda kun ga na masallaci ma bai bari ba, bare na banga. Allah ya sa mu dace. Awwal Kwalu,